Assalamu alaikum. So ‘yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu domin abun namu ya yi daidai, wato ina nufin domin karatun namu ya je daidai, akwai wato ainihin wannan abun da zan aje, za mu creating GitHub repository, wanda a cikin wannan GitHub repository ɗin duk wani part da muka yi za mu creating mai branch, sai mu saka shi akan wannan branch, sai mu tura abun zuwa kan wannan branch na iya wannan lokacin. So karatunmu na yau za mu yi shi ne akan route da kuma views. So ya ne Laravel yake dealing da route da kuma views? Route dama kamar yadda muka sani, route shi ne duk wani abu wanda yake dealing da gefen yadda za a yi a accessing wani resources da ke kan website. So misali yanzu wannan route ɗin da muke gani yana ba mu route ne akan wani file daban. Wanda yanzu ga shi nan, idan kana so ka ga route da ke cikin route na Laravel naka, routes gaba ɗaya, za ka zo ƙarƙashin routes nan, nan route, sai ka zo ƙarƙashin web. So in ka zo ƙarƙashin web za ka ga to wannan route ɗin da muke gani, wannan na welcome ɗin, yana ba mu view page ne, wanda yanzun nan tukunna ba za mu yi aiki da shi yanzu ba. Yanzu ba zan katse shi haka ko kuma ma ba zan share wannan duka. Yanzu idan na zo nan wajen ba zan saving, idan na yi refresh ba zan ga komai ba. Me yasa ba zan ga komai ba? Saboda na cire route nashi. In zan saka route yaya zan yi? Zan zo in ce route, zan yi shi haka, sai in ce zan ba shi. So da yake route dama muna da su da yawa a HTTP method. Akwai get method, akwai post method, akwai put method, akwai kuma delete method. So yanzu zan yi amfani da get method ne. Get method shine wanda yake nuna abubuwa akan URL. Zan yi amfani da get method, in ce get. In na yi hakan nan na saka shi haka, which means sa shi haka da nan ciki ina nufin home kenan, home page. So na yi shi haka, sai in ce function, zan buɗe function domin callback ne dama, callback ne. So a cikin callback function ɗin sai in zo in ce echo. Ku kalli abin da zan echo, ku kalla, zan ce echo this is home. So yanzu zan koma nan zan yi refresh. Kun gani? Kun ga abin da nake kallo, ina ganin cewa this is home, which is a nan gashi na rubuta shi echo ne haka. So kamar yadda na yi shi hakan nan, zan iya zuwa kuma in ce zan ƙara copy wannan. Zan kuma sai in zo in ce about. Let's say in ce about, in ce this is about page. About page, zan koma wannan home kenan ko, zan zo in sa slash about. Kun gani? Ya bani this is about page. Kuna kallo dai. Zan ƙara zuwa in kwashe shi, sai in ƙara zuwa nan in zo in ce about, sai in ce let's say in ce contact. Nan kuma zan zo in ce contact. Wannan about kenan. Yanzu bari in canza wannan ya koma contact. So kun ga yanzu ya bamu contact. So wannan kenan akan route. So duka wannan na bashi menene? Na bashi get method ne. Wannan muna ce musu get method. Akwai post kamar yadda kuka sani. A gaskiya requirement na wannan darasin shine dole ya kasance kana da ilimin PHP. Dole ya kasance kana da ilimin PHP sosai. So yadda za ka fi ganewa yadda za ka je domin shi Laravel framework ne kawai na PHP. Dama dole sai ya kasance kana da shi asalin ilimin shi PHP ɗin kafin ka zo kan framework nashi. So wannan shine yadda ake saka route. So akwai wasu abubuwa da ake yi akan route wanda suna nan da yawa, wanda insha Allahu a nan gaba a bayan mun gama wannan darasin, saboda wannan muna so mu kalli iya wato abubuwa masu mafi muhimmanci ne kafin mu je kan asalin wa'incan. So wannan kenan akan get. So wannan idan muka lura, idan dai har muka ce za mu dinga abubuwa a nan, so abubuwan za su yi yawa, zai ja mana abubuwa da yawa, zai ja mana time da yawa, kuma zai ci wurin layin code ɗin za su yi yawa. So akan hakan shine yanzu za mu introducing view files, ko kuma mu ce musu blade files.
So blade file su kuma suna ƙarƙashin wannan folder ɗin mai suna resources. Ga su nan views, ga welcome. Wannan file ɗin welcome.blade.php, shi ƙa'idan duk wani blade file, wato view file, dole sai ka bashi .blade.php ɗin nan. In baka bashi .blade.php ba a cikin Laravel, to Laravel zai kalle shi a matsayin normal PHP file ne. Akwai wasu method na blade template wanda ba za su yi aiki a kan shi ba. So yanzu idan muka shiga wannan, kun ga wannan gashi ga abubuwan da yake ɗauke da shi. Wannan shine na welcome ɗin can da yake nuna mana. So amma mu ba za mu yi amfani da shi ba yanzu. Yanzu mu abin da za mu yi amfani, za mu creating namu, za mu creating home.blade.php. So kaga kun ga na creating home. So idan muka creating home, za mu ba shi wannan. Nan za mu zo mu ce home, sai mu zo nan ƙasa sai mu rubuta h2, mu ce home. Ɗaya kenan. Za mu ƙara creating wani about.blade.php. Abin da muka yi a nan shi za mu zo mu kwashe, illa iyaka .blade.php ban ba shi PHP ɗin daidai ba. So wannan ne zan zo in canja shi ya koma about us. Nan ma zan kuma in canja nan shi ma ya koma about us. So kamar yadda na yi a nan, zan ƙara creating wani file ɗin mai suna contact.blade.php. Shi ma sai mu ba shi wannan code ɗin. So muka ba shi wannan code ɗin, mu kalla, zan canza wannan sai ya koma contact, ƙara in shiga. So yanzu da muka yi shi haka, maimakon mu zo mu dinga rubuta abubuwa haka, to yanzu za mu kira file ɗin ne direct ta hanyar amfani da view helper. So ya ne za mu zo mu yi? Kawai za mu zo mu sa ne view kamar haka. In muka sa view kamar haka, sai mu saka sunan file ɗin home, za mu ba shi home, gani? A home page shi ma za mu zo mu ba shi view da sunan wannan, iya sunan file ɗin kawai, ba ruwanka da blog.php ɗin nan, no, ba sai ka saka shi ba. Iya sunan da ka ba shi, kar ka sa wani blade.php, no, ba sai ka saka wannan ba. Kuma duka ban saka musu wani blade.php ba, duka kawai na saka musu zangarniyar sunan ne kawai. So yanzu idan na zo na canza wannan, oh, I think return dole za mu saka shi ƙarƙashin return. Za mu saka wannan return tun da dai function ne, dole dai function ɗin sai ya returning. In ba haka ba, no, bai returning komai. Dole ya kasance function ɗin yana returning wani abu. So yanzu kun ga gashi ga contact us, da yake muna kan page na contact us ne. So mu koma kan page na about. So kun ga ga about us shi ma. So yanzu mu koma page na home, which is kawai mu bar shi haka kawai, kun ga ga home. So za mu iya zuwa mu mai duk wani abun da muke so na daga HTML da CSS a kai, akan wannan abun. So amma abin da ake so ka sani, yanzu zan nuna mana yadda za mu routing, yadda za mu saka mu haɗa route da yawa, wato mu ba da akwai route prefix. Route prefix shine wato ka gane cewa ana amfani ne akan wannan route ɗin kaɗai, akan wannan route ɗin shine route prefix. So misali kamar yanzu waƴannan, ai kun ga ina ta sa musu slash slash ɗin nan. Slash ɗin nan ina faɗan cewa dole sai an accessing asalin home page ɗin kafin a zo kansu. So amma idan na cire slash ɗin, shi ma duka zai yi, amma ta hanyar amfani da route prefix wanda zan grouping route ɗin, shi kuma zan grouping route ɗin ne. Gashi nan route prefix, sai in saka shi haka. Kun ga na grouping route ɗin kenan. So route prefix, yes, haka mu ce group Group, yes. Kaman let's say a nan prefix ɗin da muke amfani, let's say muna so mu yi amfani da prefix Lara, Lara ko? Yes, Lara. So yanzu duka wa'innan abubuwan zan kwashe su, duka wa'innan zan kwashe su in je in saka su a ƙarƙashin wannan. So zan kwashe su in je in saka su a ƙarƙashin wannan. So yanzu zan ga idan na yi refresh ba zan ga komai ba, me yasa? Sai dai na zo na sa Lara. Yawwa, ka ga yanzu yana yi. Sai in sa Lara, sai in saka about. Yanzu ga shi zai bani about us. Haka ma in na sa contact us, in na sa contact, shi ma zai bani contact us. So wannan kenan akan akwai abubuwa da yawa da ake yi da shi, wannan kawai na ɗan bamu misali ne. So I think ba zan koma da shi yadda yake da. So no need for prefix, ba mu buƙatar prefix. So wannan kenan akan route da kuma views. So yadda ake amfani da su a cikin Laravel da ma yadda ake amfani da Blade 5. Wanda nan gaba sosai za mu ƙara ganin yadda za mu inganta amfani da shi bisa kan wanda muke yi yanzu. Na bar ku lafiya.